Bai tausayin suna ba.
لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘Yan uwa muminai, musulmi maza da mata, manya da ƙanana, ina muku sallama ƙa'ilan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Daga farko ina da irin wannan ƙoƙari da nuna kulawa da taya gidan mai tsira da amincin Allah juyayi a rana irin ta yau, wanda ta zama abar jaje, wata zama abar jaje ba ga gidan ma'aiki mai tsira da amincin Allah da alayensa ba, ga dukkanin wani mutum wanda ke da shuri, wato wanda ke da feeling, wato wanda ke da ji da yana so ya samu 'yanci da walwala da neman adalci da gushe duhun jahilci da kauda ja'irci da rusa zalunci a wannan doron ƙasa, abin a taya jaje ne. Imam Abi Abdullahi Hussein, wanda muke tuna rana irin ta yau, wanda musiba ta shafa shakhsiyan mubasharatan, ba don komai ba saboda Ya tabbatar da adalci, ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani da mummuna, kamar yadda ya zo a cikin lokacin da zai fita, akwai yunkuri na a hana shi fita ɗin,
amma abin da yake ce musu, ni ban fito
ba
dan ina mai alfahari, ban fito ba dan ina mai zalunci, amma na fito dan in yi umarni da kyakkyawa, in yi hani da mummuna, in yi hani
da barin mummuna,
kuma in
tafi akan tsari da umarni da rayuwa
irin na kakana da kuma babana Ali bin Abi Talib
manzo alaihi wassalam.
Da kaga saura ta Imam Abi Abdullahi al-Husaini saura ce ta tinkarar zalunci da murƙushe azzalimai.
Shi ko tunkarar zalunci da
azzalimai ba wai yana nufin sai ka fito ka yi galaba a wannan lokacin ba. Aƙalla ka nuna baka yarda da zaluncin azzalimi ba, shi ma umarni ne da kyakkyawa kuma faɗa ne da shi zalunci. Amma nasara a wannan lokacin ba taka
bace. In Allah ya ga dama zai iya zamantowa ya baka nasara ka kau da wannan zalunci a wannan lokacin ka shimfiɗa adalci.
Idan kuma ya ga dama
zai iya barin wannan nasara ɗin ya sanya ta a cikin ƙarnoni waɗanda za su zo, kamar yadda muke shaida a wannan lokacin. Da haka Imam Abi Abdullahi Husaini saura ce wadda jini ya samu rinjaye akan takobi, wanda tsirarin mutane suka yi galaba akan dubban ɗaruruwan mutane, wanda adalci ya yi rinjaye akan zalunci, wanda mutane masu son kawo gyara suka yi rinjaye akan maɓarnata, wanda mutane
saura ta wa'anda suke so
duniya ta samu sheƙi iska ta ‘yanci suka yi galaba akan waɗanda suke so su tirsasa mutane akan wani abu, wani ra'ayi na son zuciya.
Don haka
mun gode wa Allah da aƙalla ya sanya mu daga cikin mutane waɗanda suka raya wannan ambato bayan an yi yunƙurin a kashe shi, kuma raya wannan ambato
shi ne ma addinin gabaki Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha
ɗaya. min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama alamomi na Allah, to wannan shine alama ta takawa a zuci. Saboda ita takawa ba a fili take ba, amma aiki ne ke bayyana ta. Takawa wani abu ne wanda yake kunshe a cikin zuciya, amma alamunta yana yin, wato alamunta irin yana saryowa ya biyo gabbai a gan shi a aikace. Da haka mutanen da suke kula da raya ambaton Imam Abi Abdullahi Husaini za su iya zama in ma su zama 'yan Shi'a ne muwalin, za su iya zama in ma ba muwalin ba ne, za su iya zama musulmi ne, za su iya zama ba musulmi ba ne. Shi Imam Abi Abdullahi Husaini shi na kowa ne, na dukkanin 'yan adam ne, na dukkanin wanda
yake jin kanta shi ɗan adam ne kuma yana so ya misalta adantaka. Haka ba tsawaita zan yi ba. Mun saurari an yi lakcoci masu yawa a jalasoci
tun daga ranar 1 ga wata har ya zuwa yau 10 ga wata. Kuma insha Allah ta'ala a wannan bigire ne in Allah da idan an jima da la'asar da ƙarfe 4:30 zuwa sama za mu saurari zama na ƙarshe wanda Malam Abdullahi Yaqub Ɗangari irin zai zo irin ya cika mana da wa'ansu kalmomi wanda za su jawo hankalinmu domin ɗabbaƙa umarni na ma'aikin Allah, domin ɗabbaƙa Hadisin a'imma na alaihim, a'imma na Ahlul Baiti, inda suke cewa: "Hayyu amrana, rahimallahu man ahayyu amrana." Ku raya ambatanmu, domin lalle kam Allah ka ji kan duk waɗanda suka raya ambatanmu. Da aka ba tare da na ja lokaci ba, an yi jerin, an yi tattaki mai tsawon gaske. Lalle kam gabbai da jiki, lalle kam irin ya san an yi, kuma Allah ta'ala ya san an yi, ko mala'iku sun san an yi, kuma lalle mumine sun ga an yi, sauran al'umma musulmi da wanda ba musulmi irin sun shaida an yi. Da haka ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, na farko dai Allah Ubangiji ya saka wa jagoranmu Sayyid Zakzaki hafizahullah, wanda shine dalilin shi ne wannan haske ya same mu, muka samu wannan shiriya, muke raya wannan ambato. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwar shi da lafiya da alkhairi. Allah Ubangiji ya masa gwaggwaban sakamako da shi da zuriyan shi. Allah Ubangiji ya tabbatar da diga-digan mu tare da shi gabaki ɗaya. Kada Allah Ubangiji ya musanya mu da wasu mu. Allah Ubangiji ya ji tausayin mu. Allah ya agaza mana. Allah Ubangiji ya albarka akan ƴaƴayen mu. Allah Ubangiji ya tabbatar diga-digan su ma. Allah Ubangiji irin ya tabbatar diga-digan mu gabaki ɗaya. Allah ya riskar da mu a cikin waɗanda yake riskarwa a cikin bayansa na ƙwarai a wannan duniya da wannan irin da barzakh da qiyama da kuma makoma gabaki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa iyyakum wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
هل من ناصر ينصرنا؟